Babu magana angulu da kan zabo, PDP tun daga sama har ƙasa, in ji Hajiya Zulai Ammani. Ta bayyana haka ne yayin da take ficewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP tare da ɗaruruwan magoya bayanta. Hajiya Zulai Ammani, wadda sanannar 'yan siyasa ce daga ƙaramar hukumar Katsina, ta bayyana haka ne a ranar Lahadi 28 ga watan 8 shekara ta 2022, yayin da take bayyana ficewarta daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP tare da ita da ɗaruruwan magoya bayanta a gidanta da ke Ƙofar Marusa cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabi wurin taron, ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyar Katsina ta Tsakiya, Honorable Aminu Suraja Makera, ya bayyana jin daɗin sa bisa yadda matan suka yi mubaya ga jam'iyyar PDP.
Hajiya Zule da jama'a ki, abinda zan ce maku, lale lale marhabin, sannun ku da zuwa. Ku da kuka je jam'iyyar APC, kuka gano, kuka jiyo, Hausa ana cewa wai soye labarin wuta ya ji, tsire shi ya ga wuta iri-iri. To ku kuka ga wuta, abinda kuka sani ba mu sani ba. Shi ya sa ko ɗazu na yi magana gidan rediyo, na ce ina jinjina ma mutanen da suka goya ma APC baya shekara 2015 da yaƙinin cewar za a zo a yi ayyukan alheri na gina ƙasa da ci gaban ƙasa. Shekara 4 ta ƙare ba a yi ba, aka sake yaudarar mu da cewar a ƙara ba da dama karo na biyu. Karo na biyu aka ƙara ba da dama, abubuwa suka ƙara lalacewa, suka ƙara taɓarɓarewa. To idan muka sake ba ƙara ba da dama karo na uku, to duk abin da ya samu ƙasanmu, mu muka ja kanmu.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙungiyar Ladan Alkhairi, Honorable Musa Yusuf Gafai, ya ce al'umma suna cikin yunwa da talauci, kullum suna cikin fargabar rashin tsaro sakamakon mulkin zalunci na APC. Ya kuma tabbatar musu da cewa da yardar Allah sai ya kawo ƙarshen mulkin tsintsiya a jihar Katsina.
Tsohuwar jam'iyyar mu ta zalunci ta APC, yau ita ma ta gane gaskiya, ta da cewa jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar za ta kawo ma al'umma sauƙi a rayuwa. Hajiya, yau ba abin da za mu ce maki sai dai Allah saka da alkhairi. Wannan yadda da kika yi da kuma amincewa cewa yau jam'iyyar PDP ita ce za ki mara ma baya domin kafa gwamnati a 2023, insha Allahu waɗannan shugabannin namu ba za su ci ku ba. Kowa ya san irin auƙubar da al'umma suke ciki. Yau al'umma suna cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma suna cikin yanayi na talauci, al'umma suna cikin yanayi na rashin kuɗi, al'umma suna cikin yanayi na halin fargaba. Al'umma ba su da halin da za su iya tafiya cikin dare domin su aiwatar da al'amuransu na yau da kullum, duba da yanayin da muka tsinci kanmu a irin wannan gwamnati take jagorantar mu ta APC.
Daga ƙarshe, Hajiya Zulai Ammani ta tabbatar da cewa za ta yi aiki tukuru tare da magoya bayanta domin kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar APC tun daga matakin mazaɓa har zuwa ƙasa baki ɗaya.
Duk wanda ke nan wurin na tattauna da shi, ba haka nan ba ne na kira wasu wai na ina taro. Za ka bi ni jam'iyyar PDP? Suka ce za su bi ni jam'iyyar PDP. Kuma in Allah ya yarda, ba a san ina yin barna ba a tahiyar jam'iyyar da ban so sai wannan karan. Da yarda Allah, zan ba da ƙashina da ɓargona da tsokata da yarda Allah, ba ward ɗin Gabas tu kaɗai ba, kuma ba ward 12 da ke Katsina ba. A'a, ni dama ina da ƙungiya Women Contact and Mobilization. So da kaga ba nan Katsina kaɗai nake aiki ba. Da yarda Allah, ko a ina ina jin sai kun ji wannan labari. Mai gida, zaka ji labarin aikin Hajiya in Allah ya yarda.
Daga ƙarshe ta karɓi katin shaidar zama 'yar jam'iyyar PDP daga hannun shugaban jam'iyyar PDP na wakilin Gabas da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina. Sauran wanda suka maganta a wajen taron sun hada da shugaban jam'iyyar PDP wanda ya samu wakilcin mataimakinsa, sai sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Katsina, Alhaji Ibrahim Galadima, da Alhaji Audu Mulaya, Abubakar Ibrahim Yan Taba, Hajiya Yahanazu MD Ibrahim, Honorable Bishir Garba da dai sauransu. Taron ya samu halartar 'yan siyasa, magoya bayan jam'iyyar PDP maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, sai Mobile Media Crew.